Gida ajiya da gyaran hali gida ne wanda yake ƙarƙashin gwamnatin tarayya, kuma gida ne wanda ake ajiye mutane masu jiran shari'a da wanda aka ɗaure su. Kuma gida ajiya da gyaran hali gida ne wanda takarda ce take kawo mutum, haka zalika takarda ce take fitar da mutum. Duk mutumin da aka kawo shi gidan ajiya da gyaran hali, matuƙar takardarsa ma bata cika ba ma ko aka samu kuskure a ciki, to ba za a sake shi ba. Domin yadda ka san banki, idan ka kai kuɗi sai ka bi duk wasu matakai da za ka bi sannan a baka kuɗinka. In sa hannunka bai yi daidai ba, to kuma gina ajiya da gyaran hali ba za ta baka ba. Kuma duk jihar Kano muna da sa hannu dukkanin wasu alƙalai da suke jihar Kano. Ba wai haka ake kai mutum ba, kuma ba wai haka ake ɗaukar mutum ba. Ana ɗaukar duk wanda aka kai shi gida ajiya da gyaran hali, takarda ce take kai shi da sa hannun alƙali, kuma takarda ce take fitar da shi da sa hannun alƙali. Wannan shine ka'idar shiga da fita na gida ajiya da gyaran hali. Kuma da ake maganar cewar ita wannan baiwar Allah ta gudu, dokar mu shine ba a guduwa a gida ajiya da gyaran hali. Gida ajiya da gyaran hali, in ka kama katanga ka gudu, dokar mu harbi ne. Haka zalika barantana kuma sai ka ratsa ƙofofi ne masu yawa da tsaro a cikin gidan har ka fito haraba sannan ka fita, da za a yi mamaki a ce wai ta silale ko ta gudu a hannunmu. Gida ajiya da gyaran hali takarda ce ta kawo murja, kuma takarda ce ta fitar da murja kunya.